يا رمضان الخير مشرقة، أيامك الغر بالآلاء والنعم. أقبلت يا رمضان الخير مشرقة، أيامك الغر بالآلاء والنعم. رمضان، رمضان، رمضان الخير يا رمضان، رمضان الخير يا رمضان.
الحمد لله رب العالمين، ولي الصالحين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Baya haka, yan uwa masu kallon wannan tasha mai tarin albarka, wato Wisal Hausa TV, ina mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mune wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya mai kowa mai komai da ya ƙara kaddara haɗuwar mu da wannan fusaku masu tarin albarka a wannan shiri namu wanda aka yi masa take da Makarantar Watan Ramadana, wanda shiri ne wanda yake mana tintintini akan irin darussa da ya kamata a ci mun amfana da su a wannan wata namu mai albarka, wato watan Ramadan. A baya, idan masu kallon mu suna biye da mu, mun ɗauko irin ibadoji ko kuma irin ayyuka na alkhairi na ibada da ake yi, ake gudanarwa a wannan wata, wanda da su ne za mu iya shiriwa zuwa ga irin darussa da ya kamata a ce mun fita da su a wannan wata mai alfarma mai daraja, wanda mun ɗauko bayani akan ibada ta ciyarwa, sai kuma lokaci ya mana halin nasa, wanda muka tsaya akan cewar yana da kyau ga mai azumi ya kasance ya yawaita ciyar da mutane, wanda a nan muka kalailace magana kuma sai lokaci mana halinsa. Don haka ba tare ɓata lokaci ba, za mu shiga abu na gaba. Abu na gaba da ake so mai ciyarwa, mai ibada ya yi, shine gurin abin da shafi harkar kyauta ko kuma yin sadaka, shine kasance ta shafi menene? Taftiru sa'imin, ma'ana shirya wa masu yin azumi kayan buɗe baki. Shi ma yana ɗaya daga cikin abu mai matuƙar muhimmanci kuma wanda yake jawo lada mai girma, musamman irin wannan lokaci na Ramadan, kuma yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake ƙara son juna da saka ƙaunar juna da soyayya a zukatan musulmi. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya nuna mana irin gwaggwaɓar ladan da Allah ya tanada ga wanda ya kasance ya shirya buɗe baki ga wanda yake azumi, ma'ana ya bashi kayan buɗe baki. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama yake cewa: man fattara sa'iman kana lahu mithla ajrihi. Duk wanda ya kasance ya ba wa wanda ya azumi kayan buɗe baki, wanda da shi ya yi buɗe bakin nan, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa zai kasance yana da lada kwatankwacin ladan wannan mai azumin da ya bashi kayan buɗe baki. Ka duba ka gani, idan yanzu ka zo ka ɗauka ka shirya kayan buɗe baki, dabino ne ko kayan kunu da makamantan abubuwan da ya kamata a ce ka bawa wanda yake azumi ya yi buɗe baki da shi, to ka sani ladan ka insha Allahu ta'ala, Allah subhanahu ta'ala zai baka kwatankwacin ladan wannan mai azumin. Ka duba ka gani, ladan mai azumi kuma inda ya riga ya yi shi yadda ya kamata kuma ya yi shi saboda Allah subhanahu wata'ala, Allah subhanahu wata'ala ne kaɗai ya san irin wannan ladan, domin ya ce: fa innahu li wa ana ajzi bihi. Azumin nan nawa ne kuma ni ne na san abin da zan sakawa wanda ya yi wannan azumin da shi. To ka duba gani duk irin girman irin ladan da Allah subhanahu wata'ala ya tara wa mai azumi, amma kai da ka zo ka bashi kayan shan ruwa, ka bashi kayan da zai buɗe baki da su, to zai kasance kai da shi ɗin nan kun samu lada, amma kai ya kasance zai kasance banda ladanka kuma Allah subhanahu ta'ala zai baka kwatankwacin ladan shi mai wannan azumi. Maza sai nake cewa gaira annahu la yanqusu min ajri sa'imi shay'un. A nan gurin shi wanda za a ba wannan kayan shan ruwan, saboda mai haƙurƙurtar da zuciyarsa, a nuna masa cewar ba wai a cikin ladansa ba ne wa za a ɗiba a bawa wanda ya bashi kayan shan ruwa. A'a, ana so a nuna maka cewar ladansa cikakke, shi mai azumi insha Allah yana nan gurin Allah cikakke bi iznillahi. Kai ma ladanka da kake azumin ka bayar da wannan kana da shi, ƙari ne wannan za a yi maka don a gaya wa shi wannan wanda aka bashi kayan shan ruwa din cewar ya sani fa cewar ba fa cikin kayan, ba cikin ladansa za a ɗiba ba. Shi zama za ke cewa gaira annahu la yanqusu min ajri sa'imi shay. Duk da cewar kuma ba zai yiwu ba wai a cikin ladan mai azumin za a tsakura ko za a ɗiba a bawa shi wannan wanda ya baka kayan sharuwa ba. A'a, wani abu ne daban Allah subhanahu ta'ala ya shirya. Wannan wata shi sa nake gaya mana cewa wata ne wanda yake cike da abubuwa na rahama da jin kai. Allah subhanahu ta'ala baya buƙatar ya azabtar da mu a wannan wata. Azumin da aka kallafa mana, An yi shi don a taimake mu a karan kanmu, mu samu kusanci da Allah, mu samu lafiya a jikunanmu, mu ƙara son juna a tsakaninmu. Ka duba ka gani, sai kasance wani hanyar samun lada Allah subhanahu ta'ala ya bayar a wannan watan, amma kuma me banda kai naka da zaka kuma har dan uwanka in kai masa wani abu, kai ma kuma me ladan nan zai, ladan da zaka samu sakamakon yi masa wannan abun zai ƙara lunkuwa ne, zai zo kuma ya taso daga gare shi ya dawo gurinka. Duk da cewar ladansa shi yana nan a gurin Allah cikakke, ba zai ba abin da zai taɓa ladansa, ba wani tasgaro da ladansa na azumi da zai samu. A wani abu ne daban da Allah subhanahu ta'ala ya ƙara akan wannan. To ka duba ka gani, la ka gani kamata yayi ya kasance yan uwa mu zage, masu kuɗi ka tsaya kai tsari, mu ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, ka fito da dukiyarka. Ga lokacin da dukiya za ta yi maka amfani, ga lokacin da dukiya za ta yi maka amfani. Ka fito da kuɗi ka zo ka ciyar da su saboda addinin Allah, ka zo ka samu wannan ladan da baka san adadinsa ba, lada ne linkin ba linkin, baka san irinsa ba. Ka yi shi saboda Allah kuma ka ba mutane abin da ya kamata ka yi wannan. Na biyu, ka san irin hanyar da ya kamata ka gabatar musu da shi, ka gabatar musu da wannan kayan buɗe bakin cikin mutunci da girmama su. Ba kamar yadda zaka ga wasu suna yi ba, ɗan kunu ne, kunun ma an dama shi ko sukari babu, amma ka zai zo mutane su layi, ana wulaƙanta mutane, a samu wani ƙato da bulala yana dukan mutane saboda me za a ba su kunu kawai ko kuma alala an ɗaure ta a leda. Kuskure ne wannan. Wannan shi in ka je gidansa ka je ka ga abin da a table ɗinsa, abin da aka shirya masa na kayan shan ruwa, sai kai mamaki, ba zai taɓa iya cinye rabin su ba. Amma ya zo saboda kunu, kunun da babu shuga ma a cikinsa, ya zo yana dukan jama'a. Ba ka mutunta su ba, ba haka ake yi ba. Ana so ya kasance wannan abin da zaka gabatar da ka gabatar da su lokacin nan kai suna ji cewa tabbas ka mutunta su ɗin nan, kuma ka ba su abin da tabbas din za a iya kiransa wannan buɗe baki, su ci su sha daidai gwargwado, su samu abin da za su samu ƙarfi su je su ibada sallah da su. Domin a zamanin da muke ciki yanzu akwai wani gidajen da da yawa haka za su zo su ɗauki azumin nan ba su da abin da za su ci, su kai azumi su ajiye shi, babu abin da za su sha an ba ruwa ba. Akwai su wanda kuma a lokaci ɗaya gefen su zaka ji ga wani nan mai wadata wanda a layinsu zai iya ciyar da unguwar nan gabaki ɗayanta, bai ju komai ba. Amma sai ga abincin da zai ci a gidansa ya tare shi a gidansa, lokaci ɗaya kawai da a zo shan ruwa kawai da za a yi irin abincin da za a shirya masa da sauransu, ya ci a ce ya ciyar da mutane maƙotansa mutum 40, gida 40 zuwa gida 50 da wannan kuɗin. Amma sai ga gani ina so tsabar toshewar basira, amma sai ga shi gara kawai ya zauna ya shirya wannan abun, ya so ƙarshe kawai ƙarshe abun da zai a dafa kunu a fita da shi waje, ya je yana layi, ana layi, mutane ana ture su, wani a bunge shi, wani har a sha ruwa a kira sallah ana can ana kokawa akan yadda za a raba wannan kunun. Bai kamata ba irin wannan. Dukiya da Allah subhanahu ta'ala yake baka ya kamata ka sani cewar ba taka bace ba, kai kawai Allah subhanahu ta'ala ne ya sa ta a hannunka kamar ajiya ce, an baka ne ka yi amfani da zaka yi da ita na biyan bukatunka kai karan kanka, sannan kuma ka ciyar da ita zuwa ga addinin Allah, saboda Allah subhanahu ta'ala sai ya tsiye ka akan ta ranar alkiyama gabaki ɗaya. Ba dabara ka bace ba ta baka, ba tsimin ka ba ne ba, ba dabara ka bace ba, ba wayan ka ba ne ba, ko ba ka fi kowa ba ne ba. Allah subhanahu ta'ala ya ɗauki wannan dukiyar ya damƙa ta a hannunka saboda mai jarraba ka kawai zai yi, saboda jarraba ka zai yi. Shi sa ya kamata wannan dukiyar mu san yadda za mu iya yi wurin ciyar da ita saboda addinin Allah. Mu ciyar ita musamman a wannan wata mai alfarma mai daraja. Mu shirya, ringa shirya wa mutane kayan sharuwa, mu yi musu kuma abin da ya kasance za su je su zauna su ci su ƙoshi daidai gwargwado in dai muna da wannan halin, ko mu yi shi cikin mutunci, mu je mu same su. In ba za mu iya zuwa har gidajensu mu kai musu ba, to mu samu wasu guraren da mutanen muka san tabbas suna taruwa, masallatayya, wasu guraren da mutane suke taruwa wannan masu mutunci, a je a zauna cikin mutunci, a je a baka abin da za ka sha ka ci, kai ma kana ji cewa lalle tabbas an mutunta ka. Ba zo a ringa bi a mota ba, mota tana tafiya mutane suna bi a guje ana cillo musu abu kamar ana cillo musu wani shirme ko makamantar irin wannan abubuwa. Baka mutunta su ba. Ya kamata duk wanda za ka yi wa kyauta, za ka ba shi abu saboda Allah, to ya kamata ka ce ka mutunta shi. In baka iya zuwa har gidansa ka bi shi ka ba shi ba, duk da ya kai wannan matsayin, ya kai wannan girman, saboda in babu shi wannan ladan ba lalle ba ne ba ka same shi. To kaga ko mutum ne mai muhimmanci kenan, yana da mutunci, yana da kima da ya kamata a ce ka mutunta shi saboda wannan abu. Ko yaya ne ma dai shi ne silar samun ka ga wannan ladan misali.
To ya kamata masu kuɗi mu tsaya mai tintintini, mu tsaya mai kalli wannan rayuwar gaba ki ɗayanta. Wallahi al'azim, abin da ka bayar ka ciyar saboda addinin Allah shi zai dawama. Kuma abin da ka bayar saboda Allah, Allah subhanahu ta'ala shi zai linka maka shi. Ba yadda za a yi ka ciyar da dukiyarka saboda Allah kasance ka taɓe, ba zai taɓa yiwuwa ba. Kullum ka ciyar da dukiyarka, to ka sa ran bi iznillah Allah subhanahu ta'ala sai ya linka maka linkin ba linkin nata. Amma in ya kasance ka yi rowa ka hana, to ya kasance kanka kakewa. Allah subhanahu ta'ala baya da buƙatar ka. Allah subhanahu ta'ala cikakken mawadaci ne, baya buƙatar komai, baya buƙatar silanka, baya buƙatar nerarka, baya buƙatar kwandalarka. Duk abin da kai ka bayar ka ciyar, kanka kaiwa. Da haka abin da yake ake so shine mai ka tsaya ka ji tsoron Allah, ka ɗauko dukiyarka ka ciyar da ita a wannan wata. Wasu masu kuɗin sukan yi dabara, sai kasance zakkar kuɗinsu maimakon ya kasance ciyar wannan da za su yi a dukiyarsu ce ta daban, ma'ana keɓantacciyar dukiyarsu ce, cikin dukiyarsu za su ɗiba su, sai ya ƙi. Saboda akwai wata al'ada da Hausa Fulani muke, shine muna fitar da zakka a lokacin Ramadan. Wannan ba laifi ba ne ba, saboda lokaci ne misali dama da ake ibadu haka da makamantansu. Amma wasu sai suke yin wata dabara, sai kasance idan ya kasance ya fitar da zakka a wani lokacin Ramadan kuma ya zo zai yi wannan ciyarwar, to sai ya ga cewar maimakon ya yi wannan, a'a, bara ya ɗauko waccan zakkar tasa ya jinkirta ta, ya ƙi fitar da ita, ko da lokacin ya yi ya jawo ta ya kawo ta Ramadan. In Ramadan ya zo kawai sai ya ɗebi kuɗin zakkar, misali in ya fitar da in naira miliyan 1 ne misali, sai ya ɗebi kamar 400,000 ko 300,000 a ciki, sai ya ce to su wannan ya ware su zai ciyarwar Ramadan da ita. Zakka ce fa, amma sai ce zai ciyarwar Ramadan, rago kuma zai raba. Ba za a ce maka bata karɓo ba ne, amma ka sani wannan cewar wannan Allah subhanahu ta'ala baka isa ka masa dabara ba. Ba za a ce zakkarka ba ta yi ba, amma ka kasance kai a nan gurin kai wa kanka kwange. Me kwangen da kai? Ka ɗauki waccan zakar ya take ɗin nan, nisabin ta, ka je ka bayar da ita ga wanda suka cancanta ka bayar, ka bawa. Ramadan shi kuma ya kasance ba kuɗin zakka ba ne ba, kuɗin ka ne cikin dukiyar kai karan kanka. Dukiyar ka duk lokacin da ya kasance ka ɗauko ta kana ciyar da ita, to daɗi fa kake ji. Duk lokacin da ka cire wannan abun ka bayar, ka je ga bayan Allah da suke amfanuwa da wannan abun nan, suna cin wannan abun, suna jin daɗi, suna da sauransu, to lokacin ne fa za ka ringa jin wani inshirah, zuciyarka tana fari, kana cikin annashuwa da jin daɗi lokacin da ka ga gashi nan ana amfanuwa da irin dukiyarka. Amma duk lokacin da ya kasance ka ɓoye dukiyar nan taka, ka taskace ta, sai ya kasance wata dabara, wata zakka ce da aka ce ta zama maka wajibi ka cire ta, sai kuma ka ce a cikinta kuma zaka kwashi wani abu kuma ka zo ka ciyar. Na gaskiya fi sabilillahi akwai alamar tambaya katuwa akan irin wannan. Ya kamata mutane su ji tsoron Allah, ka sani wannan dukiyar ba wani abun da za ta maka. In ka tara ta, wallahi ranar da za ka je ka mutu da naira ɗaya ba za a bi ka da ita kabari ba. Ko duk abin da ka je ka tara, kana mutuwa haka za a daka wa dukiyar nan wawa. Mata da yara haka za su daka musu wawa. A cikinsu ɗaiɗai ne wanda a wata in baka yi hankali ba ma zai iya tuna da kai ya maka addu'a a lokacin da kake tsananin buƙatar addu'an nan. Babu abin da zai cece ka ya maka in ba kai a yanzu da kake da ranka da lafiyarka da dukiyarka da wadatarka ba, ka tsaya ka yi wa kanka, ka tsaya ka yi wa kanka ta goma shi, ka gina wa kanka abubuwan da za su ci gaba da dawwama har bayan rayuwarka, ya kasance ladanka bai yanke ba, ta zai maka sadaka jariya. Sawa'un a Ramadan ɗin nan, ya kasance wannan Ramadan din daga shi bayan ciyarwarka ka ware wata dukiya cikin dukiyar ka je kai wani katafaren abu, gina masallaci ne, makaranta ne, wani abu dai wanda ya kasance wani abu ne kasuwanci za ka yi da Allah subhanahu ta'ala kai tsaye, wanda zai ringa kawo maka mai lada kai tsaye. To wannan shine zaka ga cewar ko da bayan ka rasu wannan dukiya taka ta amfane ka. Amma yanzu ka ki kai rowa, ka ki ciyar da ita saboda addinin Allah, ka ki haɓaka addinin Allah da ita, ka tara ka gama taskacewa, mutuwan nan ba wani signing da za ta maka cewar gata nan ta zo. Lokaci da Allah subhanahu ta'ala zai iya zuwa ya ɗauki rayuwarka, dukiyar taka a daka mata wawa, mata da yara shikenan, mateku haka za su fita su je su yi aure, gidajen da kasu siya kawo wannan suka ci gado haka za su je su kawo wasu mazajen gidan, yara haka za a zo a yi facaka, a shiga motoci, a yi gine-gine da makamantansu, a lalata dukiyar. Sannan kuma me kai kuma kana can gurin. Ƙarshe wanda ka samu da mutunci shine a wata 2, 3 zuwa wata 6 shine zai iya tuna ka, ko matar da za ta iya tuna ka ta maka addu'a. Musamman in ya kasance yaran dama ko matan ba cikakkiyar tarbiyya ta addinin musulunci ka ba su ba, ta kansa kawai za su. To ya kamata kai wa kanka wannan rigakafin. Akwai yan uwa da Allah subhanahu wataala ya buɗe kirazansu, ya haska musu a yanzu, suna nan suna ta ƙoƙarin ciyar da dukiyarsu, suna ta ƙoƙarin yi wa kansu abu. To ya kamata kai ma ka kasance ka shiga cikin su.
A wannan wata mai alfarma. Ka ciyar da ita, sannan bayan ka ciyar da kar ta tsaya a nan gurin. Ko bayan fitar Ramadan nan ko a cikin sa ne kuma ka samu kai wasu manya-manyan ayyuka da za ka yi farin ciki da su rana gobe alkiyama. Ciyar da addinin Allah, gina masallatai, ɗaukar nauyin marayu, ɗaukar nauyin makaranta, ga sanan ka je ka buɗe wannan ƙauyuka yanzu da ake fama da ƙungurmin jahilci. Ka samu wasu ka ɗauki nauyinsu ka tura su ƙauyukan nan su je su zauna suna karantar da mutane, ka ba su ci da sha, ka ɗauki nauyin rayuwarsu. Za ka yi mamaki duk wanda aka je sanadiyyar ka aka je aka karantar da shi, aka koyar da shi littafin Allah, sunnan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama, ka sani fa wallahi iya rayuwarsa kana samun lada. Kamasho ne wanda sadaka jariya ce wanda ba za ta yanke ba, kuma nawa za ka kashe gabaki ɗaya. Dan haka hanyoyin lada suna nan da yawa burjik. Ya kamata ka je ka tsaya ka neme su, ka nemi malamai na Allah wanda za su haɗa ka da Allah subhanahu wataala kai tsaye, ba kawai wanda za su ringa tatsaka suna zaba a jihunsu ba. Haka kuma yan uwa, ba dole sai mai kuɗi ba ne ba zai iya sharuwa. Za ka gani kai ma a iya abin da kake dan samu ɗin nan ko kaka yake, ya kamata ya kasance in kana da dama ko ɗan gurbi ne kai da wasu abokanka ɗaya biyu ku ringa yi, ku ringa tarawa. Misali daga Ramadan ɗin nan, in ba hali ku fara shiri zuwa shekara mai zuwa Allah kai mu, za ku iya yi. Misali za ku iya ɗauka duk sati ɗaya za mu ajiye misali ₦20 ko ₦50, kai ka kawo, ni in kawo, ni in kawo, ku yi wani asusu ku ajiye. Za ka yi mamaki, za ku yi mamaki zuwa shekara mai zuwa in Allah ya kai mu da rai da lafiya, zuwa Ramadan, kuna zuwa Rajab ko Sha'aban ku fasa wannan bankin, za ku ga irin dukiyar da za ku tara a lokacin nan. Sai ku zauna ku tsara, to wani masallaci ya kamata, ko kuma tsarin me ya kamata me na wannan sharuwa din, me ya kamata mu siya, me ya kamata mu wannan ɗinsa. To da haka haka ne sai ka gani kun tsara wannan abubuwan naku, kun samu wannan kuma gwaggwaban ladan da ake samu ga duk wanda ya kasance ya bawa wanda ya azumi kayan shan ruwa. Abin da zai baka mamaki ya daure maka kai shine in ka je masallacin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama da ke garin Madina, zaka gani masallacin cike yake da kayan shan ruwa, wanda ranar 1 ga wata kusan lokacin duk cikin masallaci da yawa yawan gurare zaka gani ana kawo 'yan sanda saboda harkar tsaro da makamantansu. Sakamakon me? Kowa ya zo yana so zai yi shimfiɗa, yana so ya kama guri tsawon wannan Ramadan ɗin sai ya ƙare. Da haka wani zai kasance kuma wani abin, wani inda yake saka kayan shan ruwan nasa ya gaje shi ne sama shekara 70, shekara 100 baya ko fiye ma da haka. Yan uwansa ne tun daga kan iyayensa haka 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 har aka zo kansa, kakanni da makamantansu. To kuma kowa yana son ya samu wannan ladan, to sai kasance an dan samu dan rashin wannan, wannan ya ce gurinsa ne, wannan ya ce gurinsa ne. To haka har zaka gani akan dan kawo wannan wanda za su zo su dan saisaita wannan, kai dan matsa can, kai dan matsa kaɗan ba ɗaya da dai kowa ake so shi ma ya dan samu wannan falalar. To abin da zai baka mamaki a nan gurin, da yawa daga cikin mutane wanda suke zuwa umara ko suke gani sai su ɗauka cewar kamar gwamnatin ƙasar ce take ba su wannan kuɗin. Agalabin wanda suke cikin wannan harami wanda suke sa zaka gani yan uwa ne, su masu kuɗi ne, su waɗanda suke masu yin wannan sufura ɗin su ne suke yin kayan su, ba ruwan gwamnati. Ta gwamnati zai kawai ta ba su dama su shigo nan ɗin a yi, tunda guri ne na masallaci na manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama, mutane suna taruwa, tana san wa ita karan kanta, tana so wa mutanenta alkhairi, da haka take ba su damar cewar su shigo ɗin su. Ba za a ce babu wanda gwamnati, akwai wanda gwamnati take yi a waje, abinci ne, shinkafa da kaji da komai mai kyau za a yi shi a ba wa mutane wanda suke mai buƙata. Amma yawanci na cikin haramun nan za ka gani mutane ne suke yi, ɗaiɗaiku ne suke yi. Kuma wani abin da zai baka sha'awa ya baka mamaki cewar akwai wanda ba ma ba su wannan ba ne, ɗaliban ilimi ne, ɗalibai ne, wasu 'yan secondary, wasu 'yan junior secondary school, wasu 'yan senior, wasu 'yan jami'a, haka za su ringa tarawa a dashi suke yi. Wannan wata wannan ya kawo, ko sati za su zauna su yi wa kansu aboki biyu uku su tara, su ya su ya su abokan ne za su zauna su yi, saboda mai harin cewar su ma shekara mai zuwa su zo su ciyar da wanda suke azumi. To ka duba ka gani, da haka ga a nan gurin zaka fahimci cewar wannan abun ba wai sai kana da kuɗi ka tara su ba ne ba, zaka iya yi, zuciya ce kawai. Idan kana yin zuciya, banda zuciya kuma ya kasance kana da tsari. Wancan tsarin da muka faɗe shi a baya a ɗazu shine dai kusan zai ta tafiya a rayuwarmu. Matuƙar za mu tsaya mu tsara wa kanmu rayuwa, mu tsara muna da wasu manufofin da muke son mu cimma, to wallahi za mu yi nasara a wannan rayuwar. Amma in ya kasance babu tsari a rayuwarmu, haka za mu zo mu tafiyar da wannan rayuwar, mu tozarta ta ba tare da cewar ma mun amfana ma da ita ba, ba tare da mun san cewar me ya kamata mu yi a wannan rayuwar ba. Da haka yana da matuƙar muhimmanci ya kasance mu fahimci cewar a wannan ciyarwa ta Ramadan tana da falala, kuma ba sai dole masu kuɗi ne za su yi ta ba. Yadda kake da rufin asiri nan, ko kaka ne, iya abin da kaga zaka iya, ko iya mutum nawa ne ka samu, ba dole sai ka tara jama'a ko ka tara cikin masallaci ba ko ka tara unguwa ka gabaki ɗaya ba. A'a, Za ka iya iya abin da kake da shi Allah subhanahu ta'ala ya hore maka, in ka samu kai da matarka, kasance iyalinka kai ita ma ka shigar da ita ko yaranka, za ku iya irin wannan gida daidai gwargwado, kuna ɗan rufin asirinku, ko da ba ku da kuɗi, amma ya kasance ni uba misali zan ba da duk wata, misali ku zo mu adashin gata saboda mu ciyar da bayan Allah a wannan Ramadan da zai, ko kuma watan Ramadan da zai zo gaba. To ya za a yi? Shine duk sati ni a matsayina na mai gida zan ba da 200. Hajiya, ke uwar 'ya'ya, me za ki iya bayarwa? ₦50 ce, ₦10 ce, naira kaza ne zan bayar. To kuma yara na bai kamata in bar ku a wannan garaɓasa ba. Me ya kamata ku yi? Dan abin da kuke samu ko na makaranta ko dan abin da nake baku ko makamantansu, shi ma shin za ku iya ku aje ko da naira biyar biyar ne? Kuma ku zauna ku tattauna da su, ku tsara. Shikenan, eh, za mu iya. To shikenan, to duk sati ya kamata mu buɗe wani asusu, ku je ku saka wannan, ku yi shi saboda Allah, ba tare da ma na ina sanin ma me ma kuke ciki ba. Ku sani cewar ga irin ladan da Allah subhanahu ta'ala ya tanadarwa duk wanda ya kasance ya ciyar da wanda yake yin azumi. Shikenan, ka ɗora su akan wannan tarbiyyar, wallahi za ka yi mamaki. Haka za su zo su ɗaura su miƙe, ku ta tara wannan kuɗin, ku ta yi, ku ta yi, ku ta yi. Ba laifi lokaci bayan lokaci ka ringa waiwayen me suke ciki, ka ringa tambayar ita uwar gida, ya me ake ci game da wannan abu? Eh, ai ana sakawa, saboda yau da gobe za a iya mantawa. Yara fa wata rana kuna cin abinci, kuna hira da su, kuna tattaunawa da sauransu, to kar fa ku manta, kun san cewar mun yi alkawari shekara mai zuwa, azumi mai zuwa ɗin nan za mu yi kaza, za mu yi kaza, me kuka cimma? Eh, ai muna sa kaza. Lokacin da za a zo, to sai ku zo ku zauna, to gashi kuɗin nan an tara su sun kai kaza, ya ya kamata mu yanzu? Kamata ya ku suwa ne da ke wance kun san gidajen da suke da buƙatar abinci a Ramadan gidaje nawa ne? To gidaje kaza ne. To kuɗin nan idan muka tsara su a iya wannan gidajen nan za su isa? Za mu iya ba su wani abin da ya kasance tabbas za mu ji cewar abin da aka ba su nan yayi? Ku zauna ku tattauna, ku tsara. Eh, ya kamata bai za to shikenan, to mu takaita iya gidaje kaza, saboda kuɗin mu kun ga bai kamata mu abin da mu za mu zo mu takura ba, ko mu zo mu yi abin da ya kasance ba shi da wani, tunda wannan abin za mu yi shi ne saboda Allah, ba wai don neman suna ba. Sai su takaita iya gidajen da suke ganin za su amfanar. To kaga a da kai da iyalinka, matanka da yaranka, ka shigar da su wannan alkhairi, kuma ka saba musu, ko da bayan baranka wata tarbiyya ce kake ba su, sai kaga kai karan kanka ka zo ka amfana. Kuma duk in suka zo suka yi amfani da wannan, duk wanda suka ciyar, kai ma kana da lada, saboda kai ne ka dora su. An addalu alkhairi ka fa'ilihi, wanda ya dora mutane, ya dora su akan wata turba ta alkhairi, suka yi aiki da wannan alkhairin, to kai ma ladan za su samu, kai ma kamar wanda za ka samu lada ne kamar su waɗancan da ka zo ka dora akan wannan hanya ɗin. To ya kamata mai wannan, banda kai iyali a cikin gida, misali abokai, samari, ya ku ya ku, ya kamata kuma ku yi wannan tunanin, kuma kuna da wannan damar. Za ku iya iya unguwarku ku shirya, iya abokanku ku zauna, to wani, eh, ga ladan da muka ji cewar mai wanda ya ciyar da mai azumi yake samu, me ya kamata mu yanzu? Eh, ya kamata mu fara shiri, mu fara tanadi, duk sati za mu ba da kaza, ko duk wata za mu ajiye kaza. Ku tara shi zuwa lokacin da wannan wata zai zo dab da shi, ku zo ku buɗe wannan asusuna ko inda kuke tari, ku ɗauko wannan kuɗin ku irga, ku lissafa ku gani, to yanzu me muke buƙata? To muna buƙatar yanzu muna da kaza, kuma muna buƙatar kaza, mutum nawa za mu iya ciyarwa mu ga cewar tabbas mun ba su abin da daidai gwargwado zai iya wadatar su, ba irin kawai musu irin ɗanɗana haukaci ɗin nan ba. Mu ba su abin da daidai gwargwado muke ga cewar zai musu amfani, zai iya biya musu bukatunsu, za su iya samun ƙarfin da za su ci abincin da za su iya ci gaba da ragowar ibadarsu ta azumi. To da haka sai ka gani rayuwar gabaki ɗayanta, society ɗin, yanayin zamantakewar ya yi kyau, abubuwa sun gyaru, sun warwatsu da sauransu. Da haka a nan gurin na tsawaita akan wannan gaba saboda matuƙar muhimmancin ta. Gaskiya ya kamata mutane su ji tsoron Allah subhanahu ta'ala, su ciyar da dukiyarsu a wannan wata. Kuma mu sani cewar ba wai sai dole kana da kuɗi ba ne ba za ka iya ciyarwa. Da iliminka, da lafiyarka, da fahimtarka, da basirar da Allah subhanahu ta'ala ya baka, da iya rufin asirinka, ko mun kankantarsa, za ka iya kai ma shiga ka samu wannan gwaggwaɓar lada, ya kasance ka tsira da alkhairan da suke cikin wannan duniya da lahira, musamman a wannan wata mai alfarma. Abu na gaba da ya kamata bayan azumi, bayan qiyamul layl, bayan ciyar da dukiya, abin da ibada mai girma da take tattare a wannan wata namu mai alfarma, wato wata Ramadan, shine ƙoƙari wurin karanta Alƙur'ani. Alƙur'ani, kamar yadda muka riga muka faɗa a baya, littafi ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya saukar da shi, babu wata shiriya ta duniya da lahira nan da babu ita a cikinsa.
Wannan Alƙur'ani an saukar da shi a wannan wata mai alfarma, wato watan Ramadan. Isa za mu ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama da kansa, mala'ika Jibril ya kasance yana zuwan masa a watan Ramadan, suna mudarasa Alƙur'ani, suna karanta Alƙur'ani tare. Kaga wannan shi karan kansa zai nuna maka girma na karanta Alƙur'ani a irin wannan wata din, saboda muhimmancinsa. Ka duba mala'ika Jibril, ka duba irin girmansa a cikin mala'iku da matsayinsa da ɗaukakarsa, amma haka yake zuwa su zauna su mudarasa Alƙur'ani, su zo su karanta Alƙur'ani tare da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama a wannan wata. Wanda yake nuna maka cewa muhimmancin karanta Alƙur'ani a wannan wata. Na haka yana da matuƙar muhimmanci ya kasance kana da wani juzi'i da ka ware, wani lokaci kullum da ka ware, minti 15 ne, minti 20 ne, minti 30 ne a wannan wata na yadda za ka kasance. Idan ya kasance baka samu damar kayo tsaya kai wa kanka tsari ba, in kai wa kanka tsari tabbas za ka iya sauke Alƙur'ani sau ɗaya, sau biyu, sau uku a wannan wata mai alfarma. Saboda me? Abin da ake so shine kasance ka karanta wannan Alƙur'anin, sannan bayan ka karanta ba karatun zuƙu ba kawai na irin furar nan kawai ka yi ka sauke. Abin da ake so shine ka tsaya kai tintintini akan dukkan ayoyin da kake karantawa. Ayar azaba, ka nemi Allah subhanahu ta'ala ya kare ka, ya tsare ka daga shiga wannan ko kuma fadawa wannan azaba da ayoyi wanda suke magana akan maganar akan aljanna ko ni'imomin da Allah subhanahu ta'ala ya tanadar wa bayinsa a ranar alkiyama, kai fatan Allah subhanahu ta'ala ya sa ka zamo kana cikin su. Sannan dukkan shirya da wani umarni da ya zo daga gurin Allah subhanahu wataala cewar ayi kaza, ya kasance kai tunani ka kimsa a zuciyarka cewar lalle tabbas za ka yi ƙoƙarin ka aikata wannan abin. Wani hani da Allah subhanahu wataala ya hani da shi a cikin wannan Alƙur'ani na mai girma, ya kasance ka me ka yi ƙoƙarin lalle tabbas ka ga cewar ka kaucewa fadawa cikin wannan hani da Allah subhanahu wataala ya. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kasance magabata na ƙwarai suna yi. Karatunsu na Alƙur'ani ya sha bamban da namu, ya sha bamban da namu. Mu namu yawanci aka ce an yi sauka ɗin irin saukar zuƙu ce kawai, furar haka an dai bi ne kawai irin an yi shi ɗin nan. Amma me idan da za ka zo ka bibiya gurin karanta shi da yadda aka tsaya aka yi masa tintintini akan ayoyin, za ka gani gabaki ɗaya babu su. To ya kamata ya kasance ibadar mu da za mu yi ta hanyar karatun Alƙur'ani za mu yi a wannan wata mai alfarma ya kasance ta sha bamban da irin karatun da muke wa Alƙur'ani a irin lokuta daban-daban. Lokaci ya mana halin nasa, amma insha Allahu a darasi na gaba za mu ga irin yadda magabata na ƙwarai suke mu'amala da Alƙur'ani a wannan wata mai tarin albarka. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa gaba ɗaya. Wanda kuma kai kuskure, Allah subhanahu wataala ya gafarta mana da ni da ku gabaki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
مشرقة أيامك الغر بالآلاء والنعم. أقبلت يا رمضان الخير مشرقة أيامك الغر.